Yawwa, barka da zuwa.
A ranka daɗe, na kawo cikiyan 'yata ne.
Cikin ƴarka?
Yau kimanin kwana 3 kenan ban ganta ba. Shi ne ce to bari in garzaya in zo police station da in kawo ƙaranta.
Ke to, ya sunanta?
Sunanta Hafsa.
To shekarar ta nawa?
Eh, shekarunta shekara 25 ne zuwa 24.
Ok, to shikenan. Amma wani irin kaya ta saka sannan kuma ta fita daga gida?
Eh, ta sa doguwar riga ne da ɗan gele haka.
Ok, to shikenan, yanzu da ka rubuta, za ka ba mu namban wayanka da sunanka kuma mu rubuta statement, idan oga ya dawo sai mu kirawo ka a waya.
To shikenan, na gode ranka ya daɗe.
Alhaji Mustapha, lokacin da 'yarka ta fita daga cikin gida, kun yi faɗa da ita ne?
Wallahi ranka ya daɗe, babu wani faɗa da muka yi da mun rabu lafiya lau, babu wani matsala a tattare da ita.
Ya yanayin mu'amalar ta yake da ƙawayenta ko kuma samari?
Shi yasa tun a baya na mata katanga da samari da ƙawaye. Amma na taɓa ganin ta da wani yaro lokacin da na hana ta zuwa makaranta.
Ya gajiya? Kwana biyu. Wai ni kan tambaye ki. Me yasa kwana biyu ba kya shiga school ne?
Ni na hana ta zuwa.
Na bai na wuni.
Yawwa, lafiya ƙalau. Kai kuma waye?
Dama abba ni classmate ɗinta ne. So na ga kwana biyu ba ta shiga school ne, sai na zo nake tambaye ta.
Ai da yau ba za ka ƙara ganin ta ba. Kuma na san kana so ka san dalili. To dalilin saboda rayuwar iskancin da muke so koya mata a makaranta shi yasa na bata.
Wallahi Abba ba haka ba ne. Ga ta nan ka tambaye ta, kullum magana ta da ita bai wuce mata nasiha ba. Amma da Allah Abba, ina neman alfarmar da Abba ƙarasa karatu sabila da na kusa gamawa.
Haka ne, to sai ka je, sai na yi shawara ga abin da ya dace. Sai an jima.
To ba komai Abba. Sai an jima.
Yawwa. Wannan kuma waye? Classmate ɗinka. Wa sunan shi?
Sunan shi Kamal.
Shi kenan, shiga cikin gida. To ka je ranka ya daɗe. Wannan yaron kawai na taɓa ganin ta da shi.
To shi wannan yaron a ina yake?
Eh to ba zan iya sana yana yake ba, amma dai na tambaye ta ta ce wai cosmate ɗinta ne. Ya abin da ta ce muke.
To shikenan, ba da. Za mu yi iya ƙoƙarin mu ganin cewa mun gano gaskiyar lamarin.
Ranka ya daɗe. Dan Allah ka taimaka. Wannan yarinya ita ke nan ta rage mu, mareniya ce. Rashin ta a kusa da ni matsala ne babba. A taimaka da Allah.
Kar ka damu, ka kwantar da hankalinka. Aikinmu ne ai.
Na gode ranka ya daɗe, Allah ya saka da alheri.
Babu damuwa.
Da Allah cikin ku wane ne Kamal?
Ni ne, lafiya?
Da Allah mu jami'ai ne daga headquarter muke. Don haka muna so da mu tafi da kai mu je ka ansa mana wasu 'yan tambayoyi.
Amma lafiya?
A lafiya ƙalau, tambayoyi kawai zai ansa mana, ba wani matsala.
Amar, Allah ka je ka sanar da Hajiya ka ce mana police station.
To Kamal.
Ga wannan ka tafi min da shi.
Ka je kawai.
Monisa.
Wallahi, wallahi tallahi ranka ya daɗe. San inda Hafsat take ba. Wallahi.
Ka taɓa ganin inda mai laifi ya amsa laifi?
Abokina,
Abokina haka ne.
She kun fito?
Wallahi mun fito ya su.
Wallahi lafiya. Ranke daɗe, ina sallama ba za ki amsa ni ba ne.
Ba kai abin da za a amsa. Alƙawarin me muka yi? Akan za ka zo ka ɗauke. Amma baka zo. Tun da na zo makarantar nan baka taɓa ɗauka ta mun yawo.
Abokina, wai me ke faruwa ne?
Ka gan shi can in jira zai zo ya ɗauke ni mu je fati mu je yawo ina ne, amma bai zo ba. Sai ya gaya min ba zai zo ba, sai in je in ci gaba da abu.
Watan ke kawai a dai ji daɗi kawai.
Shi ne magana, amma kullum karatu karatu na gaji ba.
So ki yi haƙuri. Kin san yanayin school ɗin da ke. Idan ka ce za ka tsaya ka yayin abin da ba shi ya kawo ka ba, so za ka zo ka yi rasa duk wasu abubuwa da ka zo nema su. Ko ba haka ba?
To na ji ya isa, karatun nan kan ya zama. Ka daina min wani maganan karatu karatu, na gaji da ji.
To. Allah ya baki haƙuri. Godiya a dai 'yan mata. Kin san me yake ban mamaki da ke? Haba. Wai yanzu saboda Allah ke abin da ya makarantar nan ba za ki iya tsayawa ki yi shi ba ke sai abin da bai shafe ki ba shi kike so?
Naji, amma ya kake son in yi? Sai da muke da Amina. Dole zan je birthday ɗinta, me a ciki dan naji? Ba na so ka daina gaskiya.
Ƙarya kike yi. Duk sauran fati fatin da kike zuwa shi ma birthday ɗin Amina ne. Wato Hafsat, ya kamata ki san wani abu. Wallahi duk wanda ya ce ya riƙe duniya a matsayin ita ce mafificiyar rayuwa a gare shi, to tabbas baƙin cikinsa sai ya yawaita a zuciya. Ni na sani ba ki da wata hujja ko dalili da za ki je gaban Allah sarki da ita lokacin da ya ɗauki rayuwarki a daidai irin wannan lokacin da kike aikata wannan laifuka. Ki yi ƙoƙarin barin saɓon Allah, wataƙila Allah ya ji tausayin ki irin wannan laifuka.
Ya isa, ni ko ba wa'azi na zo kai ba. Kai wa duniya take kai, ka bari ni abin da raina yake so daga duniya fa sai Kaduna. A'a, za ka ta sani gaba kana ta mun wa'azi. Ya isa haka nan.
Gaskiya na fahimci abin naki sai addu'a.
Daga ina kike? Tun jiya ba kwana gidan nan ba sai yanzu ke dawowa.
Daga school.
Kai ke da kire na mun hankali. Ban ci mutuncin ki yanzu kenan. Ina rawa kenan muke ɗaukar kanki. Kina ya mace. Ina kika je tun jiya sai yanzu ke dawowa?
Wallahi Abba, a school na kwana, ina zan je?
Ke kai ki rena mun wayo.
Shi ke na abu da kana mama na fata na komai sai na je na ina zan je Abba.
To ai haba. Haba ƴan lallan baba, shi kenan, kwantar da hankalinki. Na yadda ai.
Wallahi a school na kwana baba, wallahi Abba.
Ƴan lallan baba, kin san ban ganki ba hankali na tashi yake. Eh? Jiya ko bacci bai iya rutsa ba rashin ki wallahi. To shikenan. Ki haƙuri ki je ki wanka ga abincin nan ki ci. To. Dan yau.
Ce babban bakuwa nake da ita. Amina. Na gari a gida. Kwana biyu.
Lafiya lau.
To masha Allah. A gida kin wani ba kwata ba a gani. Gaskiya ne. To mu shiga cikin mana.
Wallahi ni kaga gama anan, ina sauri.
Ko dan ruwa ki sha?
Fatin aure na ma ya fito da ni.
Dan kare. Nike san damuwa ta yi. Dole sai an samu dan casin ne, dan abun ne da ba a rasa ba. Dan gaskiya ni ba zan iya zuwa biki ba salin alim. Ba zuwa ne. Allah.
Fati ne mutum ya
Allah.
Wallahi.
Eh, to Allah ya kai mu. Ya kamata mu je ki dan sha ruwa, ba sai kin ce ba kan?
Wallahi ki haƙuri, ina sauri ne yanzu, ina bar gidan nan ma zan tafi wani guri ne dinga raba kai.
To shi ke da na gode sosai. Hello guys.
Hi.
To ya ne?
Ya kike?
Ya ake ciki?
Lafiya.
Ya so?
Lafiya lau wallahi. Wai lafiya ce ba wanke makaranta ba?
Ah, ya za ka gana su? Ai in gaya maka, wani friend na ce tana haɗa mana da ɗan get together, muka je muka ɗan ce in gaya maka. Ga DJ ba shi ya ba mu kiɗa can, kawai ƙarshe sai gashi ya fara bacci.
Na san za a rina in har dai ba a ganki a makaranta ba, kin je wurin lati.
Allah ba za ka gane ba ne sai ka je. Ai yayi bura uba DJ ba ka bacci, akwai kiɗa.
Sai kin je dai.
Amma Hafsat, ban hana ki zuwa irin wannan biki-bikin ba.
A shan mutum.
To in ban da abinka ne a gurin?
Gaya mishi. Wayewa daban ce ai.
Ai ya kamata a waye ai. Ai an waye ai.
In dai haka wayewa ko take, to Allah ya tsare mu da irin wannan.
Amin.
To. Ya kamata ku ci.
Ki je, ba damuwa, ni ina so zan ƙarasa karatu da zan zo.
Hawa. Ya aka yi lafiya? Assalamu alaikum, what's up guy?
Abokina ne.
Such a deep thinking guy. Wai me duniya ne dan Allah ya?
Ba za ka gane ba.
Abokina, me ke faruwa ne?
Wallahi tunanin yarinyar nan da yake so ya fara sama min lissafi.
Kamata yayi a ce ka bar wannan tunani. Ka duba fa, ko makarantar nan bamu gama ba. Amma ka fara shiga irin rudani haka.
Kuma yi zafi, amma ka insha Allah.
Gaskiya ni na fara yanke shawarar zan haƙura da yarinyar nan. Saboda gaskiya ina nema in shiga wani yanayi sakamakon soyayyar ta da nake. Ko me ka gani?
Ko da a ci ka rabu da ita, still zaka ci gaba da tunaninta ne.
Abokina, bai kamata a ce dan mutum ya kauce wa hanya ba a guje masa. Bai kamata ba.
To, sai dai ku taya mu da addu'a. Idan Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi, Allah ya tabbatar mana.
Amin.
Allah ya sa. Sai mu shiga ko?
Ya kamata ka cika, na ga time din.
Gaskiya abokina tana sha wahala.
Ka san wahalar da naku wasa ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Har kun shigo school? To ban dai ba. Yanar tana ta haɗari, me faru?
Waye wancan wanda ban san shi ba.
Shi zan shigo school sai ya ce bara ya
Duk ka bi ka damu, kana tsoron kada ma su naci.
Hukunci a dole sai ka biyo su.
Ya kamata gaskiya ka rage wannan kishi.
Ni dai ban ga laifi. Dan yayi kishi akan abin da yake so ai ba laifi ba ne.
Haka ne, amma ya kamata ku ba shi shawara gaskiya ya rage.
To sai ka ajiye makamanka.
Hajiya, kuɗin nafe ɗin.
Wani kuɗi? To ba zan bayar ba. Ina shiga na nan ba abin da kake sai ka na har ka ce in ba to ka kalli kuɗin ka ba za a bayar ba.
Wallahi sai kin ban kuɗi na, wallahi kin ɗauko ke kin san ni waye? Kawai da kin gani ina tuka nafe kawai sai ki ce wai.
To bari ka ji.
To wallahi sai kin ban
Ba zan bayar da kuɗi. Ba zan ba da ba, in kai mara kunya ne sai na nuna maka cewa baka da hankali.
To wallahi kin ɗauko wa kanki dalaba ga mu.
Ba zan bayar da To ko dangin ku ne ƴan masu nafefin garin nan, ni na ce ba zan bayar da kuɗi ba sai me?
Ni abun mamaki ma nake gani, ya za in ɗauko ki ce ba za ki ban kuɗi na ba, akan me?
Ba zan bayar ba, ehe na faɗa ba zan bayar ba.
Dan tsefa kin ban kuɗi na ko kuma ki ban kuɗi na in
Malam, dan Allah ka zo mu tafi, kar ka ɓata min lokaci.
Ba.
Dakata malam, ba ruwanka. Ba ka samu baki.
Malam, nawa ne kuɗin?
500 ne.
Zo mu tafi, zan biya.
Za ka tabbatar za ka biya? Wallahi kin ci sa'a.
Na nuna maka cewa baka da kunya, mara kunya.
Ni ma na kalli kuɗi na.
Shiga na kai kauce.
Kin zamani na zama ke ce sila ta soyayya.
Ƙauna ke kika cancanta, soyayyar mu ta zamo makaranta a bar a koya.
Eh, abin fari da kai zan yi soyayya, alƙawari na ɗauka na yoniya. Kai zan ba kulawa a soyayya, kai zan wa irin salon soyayyar da za a koya.
Eh, tafiya ta dai da ke kaɗai ta dace.
Kar da ka bar ni ka sani zan zauce.
Cikin mata ke kaɗai na tantance.
Wa zai so a ce a bar ƙauna za ta bar sha'ayya.
Kin zama ni na zama ke, ke ce sila ta soyayya ta, ba zan ya da ke ba.
Kai na gani nake samayi, a zuciya kai nake ta yayi. Matsuguni na na barbulayi, soyayyar mu za ta zamto shimfiɗar masoya.
Eh, kalaman naki sun tsumani, dan ke ce kalar zamani. Zuciya ta ki mini adani, dan wataran ki ɗauki gasa a sarauniyar zuciya.
Eh, da zallar ƙaunar ka nake yin fariya, soyayyar ka ta zamo mini hanya.
Kin zama ni na zama ke.
a soyayya, Kai ne za ka ban kulawa ta kalar masoya.
Kin zama ni na zama ke, ke ce sila ta soyayya ta, ba zan ya da ke ba.
Ka zama ni na zama kai, kai ne sila ta soyayya ta, ba zan ya da kai ba.
Kin zama ni na zama ke, ke ce sila ta soyayya ta, ba zan ya da ke ba.
Allah bayan wannan na san wani abu dangane da Hafsat, Allah ya shege nake, wallahi ban sani ba. Wallahi ban sani ba.
Ya kamata in gidan rediyo ko kuma masu shirya fina-finai su ɗauke ka saboda lallai ka ci musu. Kaga, duk ba wannan ba ne matsalar. Tambayar ka. Tuhun mutum ba wancan labarin da so.
Wallahi na rantse da Allah ranka ya daɗe, iya abin da na sani dangane da Hafsat kenan wallahi.
Ka san me nake so? Taurin kai kake so ka gwada.
Wallahi.
Da ka kalle ni ka san cewa na shi ka zaɓa ba ka. Ku ci gaba da tambayar shi.
Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba wallahi. Wallahi ranka ya daɗe ban sani ba.
Morning, sir.
Ah, Sergeant.
Yes, sir.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau, wata baba ce ta zo tana son ganin ka, amma ta ce ita maman Kamal.
Okay, ba damuwa, ku ce ta shigo.
Okay, sir.
Wa alaikum salam. Barka da zuwa baba.
Ni ce maman Kamal. Wallahi ranka ya daɗe bai da wata masaniya akan batan wannan yarinya. Dan Allah, dan Annabi ranka ya daɗe a taimaka mun. Shi kenan mun guda ɗaya. Kuma maraya ne. Bai da kowa sai Allah sai ni.
Kwantar da hankalinki. Bincike ne muke, kuma da zarar mun bincika bayi da damuwa, insha Allah za mu saka shi. Ki kwantar da hankalinki, ba wani abu insha Allah.
Ɗana shi kenan guda ɗaya. Numfashina yana gurin Allah, yana gurinsa. Duk abin da ya ci sai na ci a bakina. Duk abin da na rasa shi ke taimaka min, maraya ne. Ka taimaka min, ranka ya daɗe.
Kake da za ki iya tafiya gida, babu insha Allah, ba wani abin damuwa.
Ranka ya daɗe, to yaushe zan dawo?
Eh, idan muka duba bayi to insha Allah zai ma biyo bayan ki in Allah ya yarda. Da zaran bincike ya kare.
Ƙoƙarta mu. Ƙoƙarta mu don Allah.
Tabbas ta ƙwarai ce. Ya kamata a ƙara farashi.
Wani ko ya maganan case ɗin yaron nan mai budurwa?
Kai. Ni yawan taɓa yin case ɗin da ya ɗaure min kai irin wannan case ɗin. Yaro sai taurin kan masifa.
Amma kana ganin yaron nan zai aikata wannan laifin?
Aikinka ne fa. Ta yaya za ka gane criminal ta fuska?
To abin da ya sa the boy look innocent.
By face, not by heart.
Haka ne.
To. Hello, sir. Okay, sir. Okay, sir.
Kamar oga ne kira ko?
Bani shi.
Sai ka tashi ka.
Gudu kai ba.